الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, mai girma wakilin Arewa wanda ke tare da mu a wannan majalisi mai albarka don wakiltar mai girma Madakin Kano, yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan wuri gaba ɗaya, musamman dattijai da ke bayana da matasa da ke gaba dama da haguna, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 13 ga watan Almuharram, watan farko a kalandar musulunci, a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda nake tsammanin shine yammaci na 11 ga watan biyu shekara ta 2006 miladiya. Wannan haɗuwa tamu an so ta tabbata tun kafin babbar sallah, kuma waɗansu mutane sun zo daga wurare daban-daban don halartar wannan majalisi mai albarka, amma kuma Ubangiji ta'ala mai kaddara komai bai kaddara haɗuwar mu a wancan lokaci ba, domin duk abin da kuka so ya faru baya faruwa sai abin da Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda aka ce zantar da mu akai, haƙƙin da iyaye suke da shi akan ƴaƴansu da kuma wanda su ƴaƴa suke da shi akan iyayensu. Domin irin yadda iyaye suke da haƙƙi akan ƴaƴa, su ma ƴaƴa ɗin suna da haƙƙi akan iyayensu. Za mu tattauna akan wannan matsala muna masu neman agajin Allah subhanahu wa ta'ala, muna masu ɗofanar haske na ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iyaye suna da girma a cikin addinin musulunci, haƙƙinsu kuma yana da girma a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Iyaye suna da mutunci, suna da daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, ya ƙaddara su zama su ne sababi na zuwan mu duniya, ya ƙaddara kasancewarsu hanyar da muka bi don zuwa duniya. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, a ayoyi cikin suratul Bakara, waɗansu ayoyin a cikin suratul Nisa, waɗansu a cikin suratul Isra, wata ayar a cikin suratul Ankabut, da waɗansu ayoyin da ke cikin suratul Luqman, da waɗansu da ke cikin suratul Ahqaf, duk yayi bayani akan matsayin iyaye. Kawo waɗannan ayoyi gaba ɗayansu tare da fassara su zai zama dogon bayani, amma ɗaukan wani kaso daga cikinsu a matsayin misali zai iya wakiltar sauran da ba a kawo ba. Babban abin da ya kamata ka fahimta shine, idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin haƙƙinsa na a bautata masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba, sai ya kawo abu na biyu shine kyautata ma iyaye da ihsani zuwa gare su.
Haka yayi mana a matsayin mu na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Haka kuma yayi wa al'ummar banu Isra'ilawa da suka zo kafin mu, wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya ce ku bautata ma Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani, sannan kuma ku kyautata ma iyalin, ku kyautata ma iyayenku. Ubangiji ta'ala ce Allah ya zartas Allah ta'budu illa iya, kar ku bautawa kowa sai shi, sannan kuma bil walidaini ihsana, ku kyautata wa mahaifanku. Ubangiji ta'ala ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il, tunawa al'umma lokacin da muka riki alƙawalin banu Isra'ilawa, wato zurriyar gidan Yaqub alaihi salam, muka ce da su la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsana, mahaifa guda biyu ku kyautata musu. Ashe umarni ne na Allah da ke cikin Attaura, umarni ne nashi da ke cikin Linjila, umarni ne nashi da ke cikin Zabura, umarni ne nashi da ke cikin Alkur'ani mai girma, cewa kada a bautata wa kowa sai shi, sannan a kyautata wa mahaifa. Bari in ɗauki misali guda ɗaya, aya biyu da ke jere da juna a cikin suratul Luqman, inda Ubangiji ta'ala ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayk ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aya ta 14 da ta 15 a cikin suratul Luqman. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, hakika mun yi wasici ga ɗan adam dangane da mahaifansa guda biyu. Mun yi masa wasiyar ya ga girman su, ya mutunta su, ya darjanta su, ya yi musu da'a da biyayya, ya kula da haƙƙinsu. Ya tuna cewa hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni. Cikinta a zango na farko ya gadar mata da rauni idan an kwatanta halin da take ciki kafin ta samu ciki din. Ciki a zango na biyu ya gadar mata da ƙarin rauni ɗoriya akan raunin farko. Haka a zangonsa na uku, haka a zangonsa na huɗu, har ya je lokacin da za ta fara naƙuda, lokacin da take samun kanta cikin rauni sama da dukkan raunin da ya taɓa wucewa a baya. Take samun kanta a wani abu mai kama da siraɗi, shin za ta haihu lafiya ko ba za ta haihu lafiya ba? Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan, mahaifiyarsa ta ɗauki ɗawainiyarsa. Ya tuna irin wannan wahala da mahaifiyarsa ta yi a sanadiyarsa. Magwas, ƙwarnafi, amai, kasala, rashin bacci, rashin jin daɗin abinci, rashin jin daɗin ɗanɗanon dukkan wani abu ma'abucin ɗanɗano, saboda kai saboda ni. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Bayan ta haihu ɗawainiya bata ƙare ba. Wa fisaluhu fi amayin, tana tallafa da shi yana shan nonanta, yana barci akan cinyarta, yayi mata bawali, yayi mata tumbuɗi, yayi mata bayan gida, duk ta ɗauki ɗawainiyarsa. Ba ta iya barci sai yayi bacci, hankalinta baya kwantawa in nashi na tashi. In ta ji yunwa ya ji yunwa, ta fifita ya ci abinci kafin ta ci. In ta ji kishirwa ya